Bismillahirrahmanirrahim. Babbar sakayya. Babi na huɗu. Kar ku manta da like, comment and gode. Mutanen unguwar kuwa an samu abin kallo, babu mai taimakon su, amma an zuba ido ana kallon ikon Allah kamar wadda suke kallon fim. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, baba ya sa aka shiga aka cicciɓo Umma, aka wurgo ta waje. Sauran ƙannen Amra kuwa su ma tuni ya sa an fito da su waje. Abin da ya babu kyan gani. Duk mai imani idan ya ga wannan cin mutuncin da aka musu sai ya tausaya musu ba kaɗan ba. Duk da an ce ciwon ƴa mace na ƴa mace ne, amma dai waɗannan matan da ke tsaye gurin ba su nuna haka ba. Sai ma dariya da wasu suke, wasu kuma su taɓe baki su ce Allah ya kyauta. Haka kowa ya watse, baba ma ya sa kwaɗo ya rufe gidansa ya bar su a gurin. Kuka Amra take sosai, tana jin zafi da ƙuna a cikin zuciyarta. Can kuma sai ta tsaya cak, ta juya tana kallon yadda mahaifiyarta da ƙannenta ke kuka, saboda ganin da suke tana zubar da hawaye. Cikin sauri ta goge hawayen fuskarta, ta shiga ƙaƙaro murmushin ƙarfin hali tana musu Allah sarki. Sauri ta ware hannunta suka zo suka rungume ta, tana bubbuga bayan su tana ba su haƙuri. Can kuma ta yi lif tana tunanin inda za su nufa. Gashi yanzu yamma ta soma yi. Kawo yau kam gidan Alhaji Muktar cike yake da tarin jama'a. Yaransa da jikoki har ma da su Nafisa da ɗan uwanta Auwal. Kowa ka gani jimami yake akan Alhaji zai tashi ko a'a. Gabaki ɗayansu sun yi jigum suna jiran fitowar dakta. Cikin mintuna ƙalilan dakta ya fito ɗauke da wasu takardu a hannunsa. Kai tsaye babban ɗan Alhaji ya nufa ya damƙa masa takardar tare da yi masa bayani akan rashin lafiyar mahaifinsu. Sannan ya ƙara da cewa sai dai ku yi haƙuri, amma Alhaji Allah ya karɓi abinsa. What? Me kake cewa? Eh, kamar yadda ka ji. Ciwonsa ya yi tsanani da yawa har ya ɓula masa hanji. Babu dama mu yi masa aiki sai dai a fita da shi ƙasar Indiya. Nan ne suke da kayan aiki masu kyau. Faisal ne ya dafe kai ta da rintse ido ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan daɗi ya tafi ya bar mu. Nan da nan gida ya ruɗe da koke-koke da salati. Wasu na rarrashi, wasu suna kuka. Musamman matar Alhaji ta yanzu, wato mahaifiyar Nafisa. Ta ci kuka har ta gaji. Haka dai da ƙyar aka rarrashe ta, ta yi shiru. To bayan sati guda da rasuwa Alhaji, yaransa suka tada husuma akan raba gado. Babu yadda aka iya, haka aka raba gado. Aka ba wa kowa nasa, hatta gidan da suke ciki sai da aka raba da shi. Hakan ya sa mahaifiyar Nafisa da ‘yarta Ikram suka komo gidan Inna da zama. Tashin hankali, masifa ta ƙaru. Daman da ya aka cika, babu abinci da ƙyar ake samu, balle kuma yanzu da suka ƙara yawa. Tunda Umman Nafisa ta dawo gidan, ba ta jin daɗin zaman gidan gaba ɗaya, musamman ma yadda ake hantarar Nafisa a gaban idonta. Nafisa kuwa abin duniya ya mata yawa, har ta kai ta kawo ta fara tunanin yadda za a yi ta kashe kanta. Yau Litinin Nafisa da ƙawarta Fatima sun koma makaranta. Suna zaune a harabar makaranta. Bayan an fito tara, a bakin wata bishiyar darbejiya suke. Nafisa na kuka tana hawaye domin ban gama tabbatar da abin da ke ɗakinta ba. Can kuma na ji ta ce, Fatima, an tsane ni, ban san me na yi wa rayuwar duniya ba, ban san me na yi wa mutane ba. Kowa ya bi ya tsane ni. Kullum cikin ƙyarata da musguna min ake. Ya ake so na yi? Ina zan saka raina? Allah na fara zargin su inna ƙarya suke min. Ba ni da mahaifi, ni shegiyar ce da gaske. Da sauri Fatima ta saka hannu ta rufe wa Nafisa bakinta ta ce, kina da hankali kuwa? Ya isa haka. Ba na son jin waɗannan kalaman daga bakinki. Kin ji? Kika sani ko ƴar wani ce ke a ƙasar nan? Fatima kenan. Ba za ki gane ba. Kawai baki san me nake ji a zuciyata ba. Dan Allah ki faɗa min ya zan yi na kashe kaina na huta. Suna tsaka da wannan magana sai ga wata yarinya ta taho da wata takarda a hannunta tana raba a ɗalibai. Binta suka yi da ido har ta ƙaraso inda suke ta ce, kun ga gashi in ji sa ya ce na raba muku. Gobe za a zo ƙarfe 9 a shirya tsaf za mu yi baƙo. Karɓa suka yi tare da sakar mata murmushi da ƙarfin hali suka ce na gode. Daga haka ta wuce wurin. Ɗaukar takardar suka yi suka shiga dubawa. Sunan shahararren mai kuɗin garin da mulki da kuɗi da tarin dukiya. Hoton mutumin da idan an ji sunansa ake girgiza saboda tsananin mulki da kuɗi. Hatta yaransa idan suka zo guri sai ka san 'ya'yan Alhaji Abdulhamid mai nasara sun zo gurin. Fatima ce ta ɗago da sauri ta ce, Nafisa, kin gane wannan mutumin kuwa? Eh, na gane shi, mutumin da na daɗe ina son ganin sa. Dan Allah wai da gaske zai zo? Fatima, kin san ina son mutumin nan sosai. Ina ƙaunar na gan shi. Ke dalla can da gaske ne. Wallahi ai mutumin nan mutumin arziki ne, mai taimakon talakawa da son jama'a.
Mutumin da idan kana son ganin sa sai kana da kuɗi da tarin mulki da dukiya tukunna za ka samu damar ganin sa. Amma gashi mu za mu gansa a sadaka. Wayyo daɗi. Allah Fatima, na fi ki jin daɗi. Taso mu tafi dan Allah. Na ji duk damuwata ta kau da jin wannan farin labarin. Daga haka suka miƙe suka bar wajen. Adamawa. Abba Fahimma da ‘'yarta Badde ba su dawo gida ba sai ƙarfe 9 na dare. Hakan ya sa ba su nemi inda Nabiha take ba, saboda sun ga abincinsu a shirye, to neman me za su mata? Balle kuma a zo kan Nene, sun ma manta da shafinta. Nabiha kuwa tunda ta tashi daga bacci take faman zare ido da muzurai, domin ba ƙaramar kunya take ji ba. Allah ma ya taimake ta ta ji raɗaɗin da gabanta yake mata yanzu da sauƙi. Jiki a sanye babu ƙwari ta miƙe ta nufo tsakar gida. Kai tsaye ɓangaren Abbu Fahimna ta nufa. Suna hira da dariya har da tafawa. Nan ta ƙarasa gaban ƙofar falon ta tsaya ta yi zuru, ta ƙura musu ido. Tana tunano irin yadda rayuwarsu da 'yan uwanta ta kasance a baya, kafin duniya ta yi musu juyin waina. Wasu zafafan hawaye ta ji sun fara zubowa a idonta. Tunowa da Nini da ta yi. Gashi bata san inda za ta nemo ta ba, har yanzu bata dawo ba. Tana tsaka da wannan tunani ta ji an daka mata tsawa. Ke uban me kike a nan? Kika zo kika yi mana tsaye aka. Ki yi haƙuri Abbu. Daman har yanzu na ji shiru adda Nini bata dawo ba. To ina ruwana da zaki zo ki min tsaye? Ko ni na sace ta? Shegiyar yarinya mai siffan munafukai. Sai ki zo ki yi ta sinsin da kai kamar me ta kaba. Ubanki zan ci wallahi. Ki yi haƙuri Abbu. Hankali na ya ƙi kwanciya. Ji nake kamar wani abu ya faru da ƴar uwata. Ki taimaka ki sa ko yaya ne ya nemo ta. Kutumar uba. Mu muka ce ta tafi yawon iskancin nata? To ba za a nemo ta ɗin ba. Za ki ɓace min daga gani ko sai na ci ubanki hankali kwance. Fita ko na kashe ki a gidan nan na kashe banza. Jiki babu ƙwari, Nabiha ta juya. Ƙwalla fal idanta. Ta koma ɗaki ta zauna ta da zabga tagumi. Can kuma sai ta miƙe ta ɗauki hijabinta. Ya baƙi ƙirin saboda datti ta fice ƙofar gida. Tafiya take ta yi tana waige-waige, amma babu Nini, babu alamarta. Hakan ya sa Nabiha ta dawo ƙofar gidan ta zauna. Ta ƙura hanyar dawowa ido, ko Allah zai sa ta ga Nini ta ɓullo. Amma ina? Ko da takalmin Nini bata gani ba. Babu yadda ta iya, haka ta juya ta koma ciki. Ɗaki ta shiga ta zauna akan ƴar ƙaramar shimfiɗarta. Ta limshe ido, hawaye na bin kuncinta. Cikin zuciyarta tana addu'ar Allah ya sa Nini tana cikin ƙoshin lafiya. Jita ana turo ƙofar ɗakinta, amma ina, ko motsawa ba ta yi ba, don ba ta cikin hayyacinta. Hankalinta ya tafi can neman ƴan uwarta. Duk da ta san ba zai wuce Boddo ne ya shigo ba. Abin da ya ƙara tabbatar mata shine jin yadda aka fara shafa ta. Ya tabbatar mata Boddo ne. A hankali ta ware manyan idonta waɗanda suka rini suka yi jajir. Ta sauke su a kansa ta ce, "Yayi, don Allah, ka nemo min ‘yar uwata. Ina jin tsoro sosai. Ji nake kamar akwai abin da ya same ta." Ƙanwata, ki kwantar da hankalinki kin ji? Zan nemo miki ita, amma da sharadi guda ɗaya. Da sauri Nabiha ta ce, "Yayi, menene? Wallahi ko menene zan yi in dai zaka nemo min ita." Ɗan murmushi yayi sannan ya ce, "So nake kullum ki ban na dinga sa miki wannan abin a cikin nan." Yayi maganar yana nuna gabanta. "Me kenan yaya?" "Macijin nan mana da kika ce ya harbe ki." Zaro ido ce da sauri ta ce, "Wallahi yaya, mutuwa zan yi. Dan Allah ka canja wani abu. Maciji ne fa zai kashe ni." "A'a, ke fa kika ce komai zaki iya yi in dai zan nemo miki yar uwarki." "Eh, haka na ce, na yadda in dai zaka nemo ta." Aiko Baddo kamar an ba su aljanna. Ya shiga washe baki tare da miƙewa ya nufi ƙofa. Ya saka sakata, ya dawo cak ya ɗaga ta tsaye. Sannan ya cire mata zanin da ke ɗaure a ƙirjinta. Sai gashi komai ya bayyana. Dukkan ƙirjinta sun yi sintin saboda tsananin matsar da suka sha jiya. Ba tare da wani ɓata lokaci ba Baddo ya manna ta a ƙirjinsa. Yana ɗan lallatsa mazaunanta. Yana shafa su. Cikin wani irin rikitaccen salo wanda ni kaina sai da ya bani mamaki. Sun yi kusan minti 6 a tsaye kafin ya kamo yalwataccen gashinta da kuncinta. Ya tallafo tare da ɗora bakinsa a kan nata yana tsotsa kamar sweet cikin wani salo mai rikitarwa irin na 'yan duniya yake shan leɓɓanta. A nitse yanayin yadda yake sha ne ya sanya jikinta gaba ɗaya ya yi sanyi. Ta yi lamo a jikinsa ta kwanta. Ta yi luf. Ba ka jin ƙarar komai sai yadda numfashinsu take fita a tare. A hankali ya zame ƙafarta guda ɗaya, ya rage ɗayar cikin nutsuwa ya kwantar da ita tare da yi mata rumfa. Har yanzu dai kissing ɗinta yake bai daina ba. Har sai da ya ji tana ɗan ƙanƙame shi, tana shafa sa. Alamun ita ma tana jin daɗin abin. Sannan ya cire leɓɓansa daga nata. Ya shiga yawo da harshensa daga kan dukiyar fulaninta zuwa cibiyarta. Turƙa shi. Lokaci guda fa Baddo ya ruɗe.
Ya shiga yin nishi kamar wani mayunwacin zaki. Haka ya dinga shafa ta da yi mata wasanni kala-kala, har sai da ya ga ta ƙagu. Sannan ya ɗauki bananarsa ya sa a ciki. Babu tausayi ko imani. Yau ma aka yi sake yin zina da ƴar ƙaramar yarinya da bata san komai ba, sai soyayyar ƴan uwanta da wahalar rayuwa. Doguwa. Hadarin ya haɗo sosai, sai zuba walƙiya ake da yayyafi kaɗan-kaɗan. Alamar ruwa za a yi sosai. Can gefe kuma Amra ce tare da ƙannenta da mahaifiyarsu. Sai faman zaro ido take tana waige-waige. Tana neman gurin da za su fake idan ruwa ya sauko. Can garin kalle-kallenta ta hango wani kango, ko rufi babu amma a zagaye yake. Cikin hanzari ta kama ummanta da ƙyar ta shiga da ita cikin kangon nan. Ƙarshen bangon. Sannan ta dawo ta riƙo hannun sauran ƙannenta, su ma suka shiga. Aiko suna shiga ruwa ya tsuge kamar da bakin ƙwarya. Amra ta rasa inda za ta sa kanta. Kamar ta yi hauka. Haka ta koma. Ga kayansa a waje duk sai jiƙewa suke. Ita kwa dama katifarsu ta jiƙe jakab. Ga kuma ƙannenta da mahaifiyarsu. Ruwa sai dukansu yake. Ƙaramar ƙanwarsu kuwa sai tsala ihu take, saboda ƙarar ruwan yana tsorata ta. Juyawa ta sake ta kalli yadda ruwan yake dukansu. Ga yaran abin tausayi. Kada su yi mura ko zazzaɓi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta furta a cikin zuciyarta. Tare da tsugunnawa a ƙasa. Ta ɗaura hannu a ka. Ta tsala ihu ta ce, na shiga uku. Yanzu ya zan yi kenan? Kallon buhun kayan su ta yi, aiko da gudu ta miƙe ta ɗauko bakon. Ta zazzage kayan ciki ta yaga buhun. Da sauri ta koma ta rufa musu shi. Sannan ta cire hijabin jikinta ta ƙara rufa musu akan buhun. Ita kuma ta koma gefe ta zauna a cikin ruwan yana ta zuba a kanta. Ko da iya tashi ba ta yi, kawai tunani ta faɗa yadda za ta ci gaba da rayuwa a wannan yanayin. Wayyo Allah, ta faɗa a hankali tare da kallon sama ta ce, ya Allah, ka fi kowa sanin halin da muke ciki. Ummansu kuwa idon ta fal da hawaye, a zuciyarta kuma soyayyar ƴar tata da tausayinta ne ya kama ta. Ji take kamar ta tashi ta je ruwan ya dake ta, ita kuma ta da ta lulluɓe ta, sai dai kash babu dama. Haka ruwan nan ya ƙare akan Amra da sauran ƴan uwanta, gaba ɗaya ta yi jarkaf kamar almajira. Ko da yake a yanayin da suke ciki, ai almajiri yana da gata a kansu. Jos. Aina'u na tsaye a katafaren babban falon da aka ajiye ta. Ta ji mutum ya turo ƙofa ya fito. Da sauri ta jiyo ta da ƙura masa ido tana kallon sa cikin mamaki da tunanin me zai faru. Ba tare da ya ce komai ba ya zauna ɗaya daga cikin kujerun ɗakin. Ya zuba wa TV ido. Cike da jin haushi Aina'u ta ƙarasa inda yake cikin tsiwa ta ce, Malam, lafiya ka kawo ni nan? Kuma ka zauna ko kula ni ba kai ba? Me na yi maka? Duk maganar da take yi ko ɗagowa bai yi ba balle ya kalle ta. Cikin masifa ta ƙarasa gabansa ta ce, da kai fa nake, me muka yi maka? Shut up. Ya tashi a zafafe tare da kama hannunsa ya ja ta. Ya tashi a zafafe tare da kama hannunta ya ja ta har cikin bedroom ɗinsa. Yana zuwa ya cilla ta akan bed ɗin ya ce, so ke ki san me yasa na kawo ku nan ko? To bari ki ga. Yana magana yana zame kayan jikinsa. Da sauri Aina'u ta shiga ja da baya tana girgiza kai tana cewa, a'a, a'a. Dan Allah kada ka cutar da ni. Dan Allah, ni marainiya ce, ba ni da kowa. Ko ta kanta bai bi ba, ya hau kanta ba tare da wani wasanni ba. Kai tsaye ya shige ta, wanda hakan ya haifar mata da ɓallewar jini. Take ta kurma wata uwar ƙara. Jikinta ya shika, ta koma ta yi luf babu ko alamar numfashi a jikinta. Shi kuwa bai bar ta ba sai da ya ga alamar yayi kaca-kaca da gabanta, ta inda ko da ruwa ba za ta sake yi ba. Sannan ya ɗaga ta, ta da shiga bathroom ya kwara ruwa ya fito. Sannan ya saka kaya ya ɗauki waya, bugu ɗaya sai ga waɗannan mutanen sun sake dawowa. Take ba su umarnin su yi waje da ita, ta gama amfani. Sa wannan yarinyar fa ta cika. Eh, na sani, shi yasa ma na ce ku fita da ita, idan kuka je ku ɗauko sauran. ‘Yan uwanta su ganta sai ku je ku binne ta. An gama sa. Daga haka suka ɗauki gawar Aina'u suka fita ta da ƙetarawa ta tsakiyar wa'annan ‘yan matan. Kowacce a cikinsu zuciyarta cike take da tausayin abin da aka yi wa Aina'u. Amma babu yadda za su yi, dan su ma Allah ne kawai ya yi ba za su mutu ba. Amma duk wannan abin su ma ya faru da su. Ɗakin da su Nini suka shiga, tunda aka fito da su suka ƙurawa farin likafanin da ya yi kace-kace da jini ido. Zuciyarsu sai bugu take kamar ganga. Aka suka ƙaraso gurin, ta da durƙusawa a gabanta. Hannu Nini ta saka ta da ɗaga likafanin. Nan take ta yi arba da gawar Aina'u. Cikin tashin hankali Nini da Zainab suka yi baya suna zaro ido. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun shiga uku. Me kuka yi mata? Shikenan mu ma haka za su kashe mu. Wannan ai rashin imani ne. Me muka yi muku? Mugaye kawai, azzalumai marasa imani. Wallahi tun kan ku mutu insha Allah Sai kun ga babbar sakayya. To masu saurare, za mu dakata a nan.